Magana ta Allah shine mutane har yanzu suna kuka akan DPO Maraban nan. Ina mai ba da shawara, wannan shawara ne ba umarni ba, ya kamata ya fito ya yi wa ainihin jama'a bayani menene sahi.
Magana.
Sunana Usman Salisu Jundullahi.
To gashi yau an ƙara kawo wasu mutane a wannan kotu, ya zama ya kasance ko mutum nawa aka kawo?
Eh, yanzu dai an kawo mutum 33, wato Usaini Abdullahi, Abdullahi Usaini kai case ɗin Commissioner of Police versus Abdullahi Usaini da mutum 32, 14 mata a cikinsu, sauran kuma maza.
To ya wannan shari'a ta kaya a yau?
Eh, su waɗannan akwai ɗan bambanci tsakanin wancan shari'an da waɗannan. Su waɗannan ana tuhumar su ne da unlawful assembly presence, suna wurin da aka aikata ainihin wannan laifin. Shi sa muke gaya mutane, idan ana aikata laifi, idan gabas kake to kai yamma, idan kai yamman kai sama. To su waɗannan abin da ake tuhumar su shine suna wurin da aka aikata ainihin wannan laifin, kuma suna ƙungiya wacce ba ta da gaskiya. To dalilin da yasa aka kama su kenan, a kawo su gaban kotu domin su a yi masu shari'a. Waɗancan na baya an kawo su ne domin su a gaya masu dalilin da ya sa aka ainihin kama su, wato for cognizance kenan, su kuma waɗannan for prosecution. Na'am.
Ganin cewa akwai bambanci da wannan na farko da kuma wannan da ake yi, shin su waɗannan akwai beli kenan?
Eh, an ba da su beli yau. Su waɗannan kenan.
Ya shari'a ta kasance
Yau waɗannan an kawo su za a yi masu shari'a. Shi wannan shari'a za a yi, wancan kuma an zo a gaya musu laifin dalilin da ya sa aka kama su kenan. Kuma an gurfanar da su a gaban kotu, an gaya masu ƙorafe-ƙorafe da abubuwan da ake tuhumar su da shi. Gaba ɗayansu sun musa, sun ce sun fahimta amma ba su aikata laifin da suka aikata ba. Prosecutor a unlawful assembly da kuma suna wurin da aka ainihin aikata laifi da kuma laifin da ya zama laifin kisa. Ƙungiya wacce ba ta da rajista kuma wanda bata zo daidai da tsarin doka ba, abin da ake tuhumar su da shi kenan. Kuma aka ba da su da suka musa cewa ba su aikata laifin da ake tuhumar su da su ba, to kotu cikin adalci kamar yadda muka ce sai ta ba da su beli, kuma suka faɗi ainihin ƙa'idodin da za su cika a ƙa'idan wannan belin ainihin. To farko dai an ce an ba da su beli akan naira 500,000. Ba ana nufin cewa su ba da 500,000 ba ne, ana nufin cewa idan suka ainihin gudu, wanda ya tsaya musu zai biya wannan ainihin kuɗi naira 500,000. Sannan kuma za su kawo mutane guda biyu da za su tsaya masu a beli. Ɗaya daga cikinsu zai kasance ainihin mai unguwa ko hakimi ko kuma babba da ke ainihin inda suke. Sannan kuma waɗanda za su tsaya musu za su tsaya ne a ƙarƙashin mutanen da suke rayuwa a ƙarƙashin hurumin wannan ainihin kotun. Za su zo da fasfot ɗinsu, hotunansu, za su zo da kuma ID card ɗinsu kamar katin zaɓe ko katin ɗan zama ƙasa ko kuma dai katin driving license.
Dukkan su ne za su ba da 500,000 biyar ko a'a kowane mutum ɗaya ne?
Ba wanda ya ce za su ba da 500,000 biyar. Cewa aka yi ƙa'idan kuɗin belin kowane mutum ɗaya an ba da shi beli akan naira 500,000. Ana nufin idan suka gudu za a kama su ne, sannan za su biya wannan ainihin 500,000 ɗin.
Idan aka ce su dawo watan da aka saka 15 ga wata mai kamawa, idan ba wanda ya tsaya musu bai kawo su ba ne, shine zai biya wannan kuɗin?
To wannan procedure ne kuma daban, amma dai tun da dai dama ta samu da za mu ba da bayani, dai karatu ne mai zaman kanta. Idan aka ba da ka beli sai wanda kai beli ya gudu, menene matsayinka a doka? Wannan karatu ne mai zaman kansa. Amma mu abin da muke faɗa yanzu shine wanda ya tsaya musu, wannan mutane guda biyu, idan suka gudu to za a kamo shi, zai biya wannan ainihin 500,000 ɗin. So amfanin beli shine ka tabbatar da cewa wanda ka tsaya muwa zai zo kotu a lokacin da kotu take buƙata ko da yaushe. Idan bai zo ba, kai da ka tsaya mai to kana ruwa, kai ne za ka biya wannan ainihin 500 ɗin. Wannan shine abin da ya gudana. Ba kuɗi za a ba da ba, saboda wasu na cewa yanzu an ba da su beli 500,000, za su ba da 500,000. Beli kyauta ne.
Ka'ida ne shine idan wannan wanda ka tsaya mawa ya gudu, shine za ka biya ainihin ₦500,000. Sai dai akwai wani abu da ke gudana a cikin wannan shari'a, zan amfani da dama da shi. Magana ta Allah shine mutane har yanzu suna kuka akan DPO Maraban nan. Ina mai ba da shawara, wannan shawara ne ba umarni ba, ya kamata ya fito ya yi wa ainihin jama'a bayani menene sahihi, saboda yawanci kashi 80 mutanen da suke faɗa waiwai ne, hatta waɗanda suke kare shi ɗan DPO da kuma waɗanda suke ainihin tuhumarsa, yawanci waiwai ne. Amma wannan matan da ta zo ta yi bayanin nan, according to ita, a gabanta aka yi. To shi ma ya kamata ya zo ya yi ma duniya bayani kan menene ya sani kan wani, saboda magana Allah shine zargin yana ainihin yawa a kansa. Sannan kuma al'umman Maraba muna gaya musu cewa su kwantar da hankalinsu, muna yin duk abin da za mu yi mu ga cewa an tabbatar da adalci. Cikin adalci ne waɗannan aka gudanar da su a kotu har ma aka bada su beli. Mu ba ma sa rai, duk wanda yake da laifi za a hukunta shi, wanda kuma bai da laifi insha Allahu za a sallame shi. Wannan shine matsayin mu cikin yardan Allah.
Barista, muna godiya.